Haila na ƙara dawowa game da yanayi na kasuwanci ko ci gaban rayuwa. Yau wa'ansu za a kalli suna mana complain, 'yan kasuwa ne. Za a ga mutum ya saro kayan da ya kai na 100,000. Idan ya zo ya duba, zai kalla haƙiƙa wannan kaya akwai ribar da zai samu na wajen 50,000 ko 30,000. To amma daga kayan ya ƙare kuma sai ka kalli ya samu faɗuwar 50,000 ko 30,000 ko ya samu faɗuwar 20,000. Kaga wannan ai al'amari an ci baya. To 'yan uwa suna ta mana ƙorafi akan irin haka. Wani kuma za a kalli ya kai wajen shekara 7 yana kasuwa, yana kasuwa, yana samun kuɗin, ba wai baya samu ba. Amma kuma za ka ga bai amfani kansa da komai ba, za ka ga ko gidan kansa ba shi da shi. To irin wa'annan suna mana complain sosai sosai. Wani kuma za a kalli dai gashi yanayin kasuwancinsa kullum ana yi ba yabo ba fallasa, amma kuma daga ya samu kuɗin nan kamar ya saka ashana. Wani kuma almajiri ne mai harkar darni. Za a ga yana cikin yi ko da yaushe, amma kuma ana yawan karya mara alƙawari. Wani kuma yana bin bashi, za a kalla ana karya mara alƙawari. To insha Allahu wannan sirri ana buga shi. Wannan sirri idan har kai bincike ka gane menene yake tafiya, saboda shi al'amari idan har za ka bincika, yanzu lokaci ne ba lokacin duhun kai ba. Duk abin da za ka yi, idan za ka yi da bincike, to za ka samu nasara akan abun. Ka yi bincike ka gane menene yake tafiya akan harkokinka, sannan ka ɗora aiki. To idan har abu sihiri aka maka, ka tabbatar sihiri ne ba daga Allah ba ne, ko kuma mu ce dai ba daga musabbabin abin Allah ne ya ɗora maka, sanadiyan wani ya jefe ka. To insha Allahu ana rubuta wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ana samun alƙalami na tumfafiya, shi ma wannan zaka rubuta wa raddallahu ƙafa 7, zaka rubuta ayatul kursiyu ƙafa 7. Idan ka rubuta wa'annan ƙafa bakwai bakwai, amma kuma duk da alƙalamin tumfafiyan, amma duk aya idan kai za ka karya, to za ka ƙona. Idan ka ƙona, za ka samu turaren shuhurul jinni. Idan ka samu turaren shuhurul jinni, za ka zuba a ciki ko da yaushe, sai ka sha, ka shafe jikinka. Insha Allahu za ka yi haka na tsawon kwana 7. Alfarma sai na Rasulullahi, amma cikin kaɗan za ka zuba, ba da yawa ba. Idan ka sha, sannan idan ka rage wanda za ka shafe jikin naka, sai ka ɗan ƙara ɗiga mar ɗigawa za ka yi a cikin wanda za ka sha ɗin. Na biyu kuma sai ka ɗan zuba da yawa haka, sai ka shafe jikinka. To insha Allahu duk wani aljani da yake damun ka sai ya rabu da kai, duk wani sihiri sai ya lalace. Wannan ibɗali ne, sannan kuma koran aljani ne wanda ya dame ka, idan ka tabbatar akwai aljani cikin al'amarin naka. Wannan sirri yan uwa, duk wanda ya jarraba zai wa Allah godiya, mu kuma zai muna addu'a. Mai magana ne sirrin Rasulullah, wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Lambar wayata ita ce 07019971898, shine 07019971898. Wannan sirri yan uwa a jarraba shi, idan ɓangaren sihiri ne ko aljani suka dagula maka lissafi, to insha Allah idan kai komai zai warware. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.